Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da ni a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda bayan wata ɗaya, duk abin da ya kamata Kisna na yi wa Muradi, kuma tana ƙoƙari ta ga ya ci abincinta. Duk sanda ta san ta yi ƙoƙari a wurin girki da wasu abubuwa, sai ta yi mark a kalanda. Shi kuma duk sanda ya ga mark, sai ya cancel, haɗe da jan tsaki da zaginta. Hakan baya damun ta bare ta fasa. Tana iyakar ƙoƙarinta a kan shi, sannan tana kawar da zuciyarta a kan shi da don wata rana kwana yake yana aiki yana waya da ita. Idan zuciya ta turnuƙo ta, sai ta ji kamar ta rufe shi da duka, amma sai ta rarrashi kanta ta danne a zuciyarta ta hanyar ambaton sunan Allah da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Ita kanta ta san ba fin ƙarfinta Aliyu yayi ba wurin rashin mutunci da miskilanci. Kawai dai yanzu tana ɗaga masa ƙafa ne saboda ta san ciwon kanta. A cikin kwanaki Kisna ta kasa riƙe kanta saboda kusancin da suke yawan samu da Aliyu. Babu abin da take buƙata kamar kasancewanta da mijinta. Tana tsananin buƙatar shi sosai. Duk inda ta zauna kuwa sai ya jike. Haka ta dinga tsarki da ruwan ɗumi don ta rage wa kanta sha'awa. Don ko ta ce za ta kai kanta gare sa, wulakanci za ta sha da mari da hantara. Tsarkin ruwan ɗumin da take bai rage ta da komai ba, don ji take kamar ta yi hauka. Gashi yanzu kwana yake babu kaya a jikinsa. Ko ɗan singlet ɗin da yake kwana da shi yanzu ya daina. Daga shi sai ta maimain wando. Gashi ba kalan sauran maza yake ba. Komai Allah ya masa wata irin ƙira mai matuƙar ɗaukan hankali. Ko da kuwa yana sanye da kayan jikinsa ne, sai ya shiga ranka bare babu kaya a jikinsa. Gashin ƙirjin nan nashi suna kwance lif-lif, gwanin ban sha'awa kamar na jarirai. Tun daga ƙirjinsa har zuwa ƙasan mararsa. Ko mace mara isasshen lafiya ta kalli halittar ƙirjin shi, dole ta ji sha'awarsa ta tsarga mata, bare ita mai cikakkiyar lafiya. Tana zaune fito daga bathroom ɗaure da farin tawul, yayin da hannunsa ke riƙe da wani ƙaramin tawul, yana goge sassan jikinsa. Ya tsaya gaban miro har ya gama shirinsa. Idanunta na kan shi tana ji kamar ta fisgo shi, jikinta ta hau aika masa da zafafan wasanni, amma ta san ko kusa da shi ta je sai ranta ya ɓaci. Yau ma dai kamar sauran kwanakin da suka gabata, Plampet ya ɗauko ya feshe da turare, sannan ya saka ya bi ilahirin jikinsa da turare. Haɗe wani wahalallen miyau ta yi a lokacin da take kallonsa, ya ƙaraso ya wuce ta zuwa kan gado. Malama, ki tashi ki koma can, ya nuna mata ƙasa da yatsun hannunsa. Babu musu ta sauko. Da ƙyar ya hau gadon tare da jawo bargo ya rufe rabin jikinsa. Ya kashe wutan ɗakin ya kunna mara haske. Bayan kamar minti 20 ta lallaɓo ta raɓa jikinsa, ta kwanta kamar kullum yadda ta saba idan ya yi bacci. Tana gama kwanciya yana miƙewa zaune. Ita ma miƙewa ta yi da sauri tana haɗe wani abu da ya tsaya mata a maƙoshi. Dan bata ɗauka idon shi biyu ba, tunaninta ya yi bacci. Me ya haka? Ya faɗa a zafafa yana fitar da iska mai zafi. Ta kai hannunta ƙirjin shi tana shafawa, haɗe da murza kan nipples ɗinsa ta ce, duk cikin dutin 5 months ne. Ta ƙarasa maganar muryarta a raunane kamar marainiya. Ya yi saurin bige mata hannu yana gargaɗinta da hannuwansa. Wallahi idan kika sake min wannan banzan magana sai na kashe ki. Kowa ma ya huta. Wani irin buga ƙirjin ta yayi da sauri ta tsaya sororo. Tana kallon sa cikin hasken da bai gama haskake ɗakin ba. Shi ma ɗin ita yake kallo. Kina kallo na, ki tashi ki bar nan kafin na soma ƙwallo da ke. Yar iska kawai. Kina tunanin har akwai ranar da wani abu zai sake shiga tsakanina da ke? Har abada kin rasa wannan damar. Wancan damar ma da kika samu tsautsayi ne da rabon sa'ar yan. Baccin haka da haka zaki ƙara rayuwarki da ni ba tare da wani abu ya shiga tsakaninmu ba. Ya ƙarasa maganar yana nuna mata ƙasa da hannunsa. A ranta ta ce, ai kuwa ganin idon ka yau zaka ga aikin iskanci da kake kira na da shi. Komawa ta ta kwanta a saman gadon tana fidda lumfashi. Take tashi kamar yadda ya buƙata. Sai shi ne ya sauko ya bar mata wurin. Ita ma ta sauko ta iske shi kan doguwar kujera. Ya sake tashi ya koma yana mazurai da gargaɗinta. Ta sake miƙewa ta biyo sa. Ta kanannaɗe shi gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi da ita. Ya tashi ya fisge ta ya tsinka mata mari. Idan kika sake matso ni na rantse da Allah a ɗakin kare na zaki kwana. Idan kuma kin ƙaryata ni bismillah, na fi ki iya iskanci. Ya juya ya kwanta. Ya bar ta dafe da kuncinta tana hawaye. Haka ta dinga fama da matsanancin sha'awarsa. Daga ƙarshe ta soma yin azumin Annabi Dawud. Yau ta yi, gobe ta huta, tare da ci gaba da tsarki da ruwan zafi. A hankali ta ji sha'awar tana raguwa a zuciyarta, sai da ta rame sosai, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tsananin tashin hankali. Cikin kwanakin ta lura miskilancinsa ya ƙaru fiye da sauran lokutan. Komai ta yi faɗa, da abun faɗa da wanda ba abun faɗa ba. Kuskure kaɗan idan ta yi zai hau bala'i da masifa da duka. Ta yi main ɗinsa domin ta sha alwashin ba za ta sake ɗaukar hukuncin duka ba ko mari daga gare sa ba. Tana kwance a ɗaki ta ji gidan ya cika da hayaniya. Ta miƙe ta ɗauki ƙaramin mayafinta ta lulluɓa a jikinta. Ta fito ta ga suwaye. Abokansa ne su huɗu har da Rohan, dukkaninsu sanye cikin haɗaɗɗun suit. Suna ganin ta suka ƙura mata ido saboda tsananin kyawun halitta da Allah ya mata. Ta gaishe su suka amsa tare da kawo musu ruwa da lemu. Duk suka ɗauke idonsu a kanta banda Rohan da ya bala'in ƙura mata ido kamar zai cinye ta.
Shi dai Allah ya jarabe shi da tsananin ƙaunarta, ji yake kamar ya ɗauke ta ya gudu da ita. Yawancin lokuta saboda ita yake zuwa gidan. Da Muradi ya lura da shi, aiko bai san sadda bakin ciki ya sa ya take masa kafa ba. Duk da cikin shu suke, sai da ji zafi ya ratsa shi har tsakiyar kansa. Ya waigo da sauri ya kalli inda Muradi yake a gefensa, sai dai gani yayi idanun shi na kan screen ɗin wayarsa. Idanuwa ya shiga zarewa, take gumi ya fara tsatsafo masa. Sauran abokan ne kaɗai suka lura da hakan, banda Kisna. Ta juya ta koma kicin domin kawo masa kek. Har ta kawo ta ajiye ta nufi ɓangaren sa Antizi. Muradi bai ɗauke kafarsa ba, sai da Rohan ya kai bakinsa daidai saitin kunnen Muradi. I'm really sorry, Muradi. Ya ɗan ɗago ya kalle shi ya ce, mai kai kake nadama? Ni na san abin da na yi, ni dai ka yi haƙuri. Don Allah ka yafe min, ba da son zuciyata ba ne, kyawun matarka ne ya yi. Kamata ya yi ka sake killace ta sosai. Tsaki ya ja ya miƙe ya nufi sama, sai lokacin Rohan ya saki wani wahalallen numfashi tare da ciro hankicif daga aljihunsa yana goge gumi. Tana shiga ɓangaren Antizi ta ganta. Ƙarasa shiryawa ya Samir kayansa ta yi a cikin jakarsa. Ashe wai tafiya za su yi buga wasa ƙasar Spain gobe, amma shine ya Aliyu ya kasa sanar mata, sai wani ciccin magani yake mata. Ta ji wani iri a zuciyarta tana baƙin ciki, rashin ɗaukar ta da muhimmanci da ya yi. Antizi ta lura da ita ta ce, hala baki san gobe za su tafi Spain ba? Ta ɗaga mata kai da cewa, na sani mana, har ma na shirya masa kayansa. Bari na je na yi masa sel ɗin dambun nama da na yi masa saboda tafiyar. Ta faɗi hakan ne don kan hankalin Antizi ya tashi, don kusan idan ta ganta cikin damuwa, sai ita ma ta shiga har ma ta linka ta. Ajiyar zuciya Antizi ta sauke ta ce, lallai Kisna, wato shi kaɗai kenan kika yi wa dambun nama. Shi yayan ki fa, shi ma matarsa ta yi masa. Ta yi magana tana murmushin ƙarfin hali, tare da miƙewa ta dawo fat ɗinta. Har lokacin su Rohan suna zaune, kuma idanun shi kam a kanta. Ko kyafta idanunsa baya sanyi, har sai da ɗaya daga cikinsu ya yi gyaran murya, sannan ya ɗauke idon shi. Cikin sauri ta shiga kicin ta ɗauko wata farar roba mai kamar take away ta zuba masa dambun nama, ta nufi ɗaki. A tsakiyar ɗakin suka kusan yin karo da shi, har wayarsa ta suɓuce ta faɗi ƙasa. Ita ma roban hannunta ya faɗi. Ya cire hannu cikin zafin nama zai tsinka mata mari. Ta ja baya da sauri cikin tsananin tsoro tana sauke lumfashi. Tsaki ya ja yana cewa, wannan wani irin hauka ne? An yi mutum san babu hankali. Ranta ya yi mugun ɓaci ta ce, meye kuma na rashin hankali a nan? Sauri nake na kawo maka dambun nama, don ban san yadda tafiyar ku za ta kasance ba. A daren nan za ku bar gida? Amma da yake kai. Saurin shiru ta yi tare da matsawa da sauri, sakamakon hannunsa ɗaya da ya ɗaga zai sauke mata mari. Ta soma magana ƙasa-ƙasa, haka kawai daga abin arziki sai ya zamo na tsiya. Ranta ya bala'in ɓaci ta bar ɗakin a fusashe. Take zuciya ta rufe shi, ya biyo ta kamar zai tashi sama. A zuciya kai hannu yana ƙoƙarin kamo ta a daidai korido don tsintsinka mata maruka. Har ya ɗaga hannunsa, Zaraf ta riƙe masa hannu tana huci. Wallahi wallahi baka isa ka mare ni ba. Yaya Aliyu, ka daina mari na. Ka gama marin Kisna a nan duniyar, sai dai a wata duniyar idan mun haɗu. Sauran zaro idanun shi yayi cikin tsananin tashin hankali da mamaki. Yana kallon ta jikinsa na wani irin kirma. Kafin ka ce mi, tuni gumi ya fara tsatsafo masa. Hankalinsa a matuƙar tashe ya ce, Ni kike faɗawa haka? Na faɗa maka waye kai? Wallahi baka isa ka mare ni ba. Ta ƙarasa maganar tana wurgi da hannunsa. Ta sake juyawa ta soma tafiya. Zuciyarta na wani irin zafi. Ya sake biyo ta, daman daga ita sai dogo riga mara nauyi da pant, don ko bura babu a jikinta. Hatta mayafin jikinta ta baro shi ɗaki. Ta juyo tana kallonsa cikin tsananin ɓacin rai. Yaya Aliyu, idan ka isa ka biyo ni da niyyar dukana, ka ga abin da zai faru. Wallahi sai na fita tsirara haihuwar uwata a gidan nan. Ta cire rigar jikinta ta yi wurgi da shi a fusashe. Ta yi sauran daga ita sai pant ta ce, bismillah biyo ni idan ka isa. Zaro ido yayi sosai yana kallonta. Yana fitar da kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Kisna sai ki iya fita a haka? Sosai kuwa, ka biyo ni ka gani. Fita zan yi haka na karaɗa unguwar. Bayan duk abokanka sun gama gani. Idan ka so sai ka sake ni da tushe. Ka huta ni ma na huta da bakin cikinka da nake kusan kullum. Haba mutum sai jarabar tsiya. Wallahi na gaji da dukana da mari. Kana son ka maida na mahaukaciyar ƙarfi da yaji? Tunani duk ya biya aure ne. Daga yau na kashe duka ko zagi. Kana cewa za ka mare ni zan ɗauki mataki. Sai dai kai duk abin da za ka yi. Nauyayyen ajiyan zuciya ya sauke da ƙarfin gaske. Gumi na sake karyo masa ta ko'ina a jikinsa. Wani dabara ne ya zo masa. Dan ya san yadda ta nuna ya san kaɗan da aikinta ne. Ya ce to shi kenan ki dawo, ni ba dukan ki zan yi ba. Ni dai na fi so ka biyo ni ka dake ni ka gani. Dan Allah ki ɗauki rigar ki saka, ba zan biyo ki ba. Aikin banza, har ni zaka ringa yi wa shakara ta hanyar mari ko dan kaga ina ƙyale ka. Kai ma ka san duk abin da kake min ina shanyewa na ƙyale ka, saboda na san na yi maka ba daidai ba ne. Baccin haka kai ma ka san abin da zan iya yi wallahi. Yanzu idan kana buƙata ka kai hannunka ka taɓa lafiyar jikina.
To ka shirya biyo ni waje a haka. To zan tsaya a gaban mutane sannan ka iya sa hannu ka taɓa ni. In ba haka ba babu wannan tsakaninmu, na kashe. Ta ƙarasa maganar cikin ihu da hargagi. Kuma daga yau kar ka sake trying ɗin haka, dan ni ba jaka ba ce. Ni ban sa hannu na maka wani abu ba. To kar ka soma cewa za ka taɓa ni. Ya lumfasa yana fitar da iska mai zafi daga bakinsa a zafafe ya ce, to ke a ganin ki kina da ƙarfin da zaki min wani abu ne idan na ce zan taɓa lafiyar jikinki? Wallahi kai ka san inda ba dan darajar aure ba, kai ka san yadda nake, kai ka san yadda nake jin kaina kuwa a halin yanzu. Gaba ɗaya ɓacin rai sa idanunta suka rufe. Duk wani tsoronsa ya kauce a zuciyarta, rashin mutunci kawai take ji. Ransa a matuƙar ɓace ya ce, ya kike jin kanki yanzu? Ya tambaye ta idanun shi na tsaye akan ta kam, ya bala'in ƙurawa ƙirjinta ido. Komi nata tsaf, duk da ta rame amma breast ɗinta yana tsaye kam, ba su da alamun russunawa, sun yi tsaye suna kallon sa. Wallahi jin kaina nake idan aka ba mu fili da kai zan iya murƙushe ka. Dariya ce ta so kubce masa, ya saurin dannewa. Ya sake haɗa rai sosai ya ce, shikenan na ji, ki saka kayanki ki koma ɗaki, kar ki fita haka. Na shiga ka samu jakar duka? Wallahi ba zan shiga ba. Ke da kika ce zaki iya murƙushe ni, meye abin jin tsoro? Babu wani abin jin tsoro wallahi. Kai ka san Kisna ba matsoraciya ba ce. Wallahi kawai dai na ji ki shiga ɗaki, ba zan maki komai ba. Ta juya tana rausaya tare da cewa ba za a shiga ɗakin ba. Taku ɗaya yayi ya cafko ta ya matse ta gam a jikin shi. Da ƙyar take fidda lumfashi. Ash ta saki ƙara mai sauti tare da furta wayyo Allah, na shiga uku, ƙirjina zan mutu. Bakinsa ya zura cikin kunnenta. Ke kin san baki saki murƙushe ni ba, idan kuma na yi niyyar dukanki babu abin da ya isa ya hana, bare ke kanki. Take ta natsu a jikinsa tana assessing maganarsa, shi kuma yana magana yana hura iskan bakinsa a kunnenta. Ta sake lafewa a jikinsa don har lokacin ba shi da niyyar sakar mata jiki. A hankali ya fara tafiya da ita a jikinsa. Bari mu je na yi miki dukan bankwana. Har yanzu baki isa ki rissunar da zuciyar Aliyu ba. Turturjewa ta fara yi don ƙwatar kanta, amma ta kasa don ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Ya sa ƙafarsa ɗaya ya tura ƙofa ya shiga, ya wurga ta saman gado ya soma sunce belt ɗin jikinsa. A nan zan ɗaga mu wannan shirin aya. A madadin Aisha A. Bagudu, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.